الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Litinin 18 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1443, wanda ya zo daidai da 25 ga watan Oktoba miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021. Idan ba manta ba ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin suratu Al-Imran. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 74, a kuma cikin ko haka yake cikin aya ta 183, faɗansa maɗaukakin sarki: allazina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. Wanda a yau ma za mu tashi kan doron wannan ayar ne insha Allah. Muna lafiya ya jama'a, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Eh, na'am.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Na'am.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Amma dai
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Na'am.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya cika lada. Allah ta'ala ke siffanta mana siffar Yahudu da irin butulci da suka wa risalar da Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ita, na kasantuwar sun san gaskiya amma sun take gaskiyar. Allah na ƙara tabbatar mana cewa su fa allazina qalu, su ne waɗannan da suka ce inna Allaha ahida ilaina, haƙiƙa Allah ya yi alƙawari da mu, akwai alƙawari tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah nu'mina li rasul, kar mu yadda mu yi imani mu aminta da wani ɗan saƙo da zai zo ya ce mana Allah ne ya aiko shi, hatta ya atiyana bi qurban, har sai idan shi wannan manzan Ya zo mana da wani nau'in ibada wanda ta'kuluhun nar, wuta za ta zo ta cinye, a gane cewa an karɓi sadakarka. Idan wuta bata ci ba, to sadakarka tana nan. Mu wannan shine hujja da aka ce a bayyana mana da ita, a kawo mana. Idan an ba mu wannan dalilin, to za mu yadda da da'awar mai da'awa. Sai Allah ya ce a'a, ƙarya kuke yi. Ƙul, Allah ya ce ce ne da su, qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinat, haƙiƙa manzanni sun zo muku gabanin ni na zo, sun zo da hujjoji. Wa billazi qultum, kai har ma da wannan abin da kuka faɗa an zo da shi. Amma da aka zo muku da abin da kuka ce sai na zo da shi sannan ku aminta, kun yadda? Allah ce falima qataltumuhum, menene dalilin da ya jaza maku kashe waɗancan annabawa? In kuntum sadiqin, idan dai da gaskiya cikin da'awarku. Ashe wannan maganar da kuka faɗa ƙarya kuke, ko na zo muku da wannan nau'in na ibadar ba za ku yadda ba. Saboda haka gaskiya sunanta gaskiya. Alƙur'ani shine mu'ujiza ta ƙarshe da Allah ya damƙawa manzansa annabin rahma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ce fa in kazzabuka, idan sun ƙaryata ka ya Rasulullah, faqad kuzziba rusulun min qablik, to kai ta haƙuri, haƙiƙa an ƙaryata garken manzanni da suka shuɗe gabanin zuwanka, kuma dukkanin waɗancan manzannin babu wanda ya zo hannu sayau, hannu fayau, hannu sakayau, a'a, babu wanda ya zo hannu biyu, dukkaninsu Allah ce ja'u bil bayyinat, sun zo da hujjoji, wa zubur, da littattafai, wal kitabil munir, da ma littafi wanda yake mai cike da haske. Amma ka gaya masu kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Su ji tsoron Allah game da saba ma dokokinsa, su ji tsoron ranar da Allah subhanahu wataala zai karɓi rayuwarsu, me zai faru da su, abin ba zai yi kyawu ba. Wa innama, abin sani kawai, Allah ya ce tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, tabbas za a cika maku jinga da ladar ayyukan da kuka aikata ran da kiyama za ta tsayu. To dan kiyama ta tsayu, wane ne zai rabauta? Allah ce faman zuhziha anin nar. Kaga zuhziha an yi bina'in fi'lil majhul kenan. Zahazaha ya nisanta, zuhziha an nisantar. Fama huwa bimuzahzihihi min al'azabi an yu'ammara. Mun kulayi. Faman zuhziha anin nar, duk wanda aka nisanta shi daga shiga wuta, Allah ka samu ne. Wa udkhila aljanna, aka kuma shigar da shi aljanna, Allah ka azurta mu da samun hakan. Allah ce to shi wannan fa faqad faza, haƙiƙa ya rabauta babban rabon da bai da tamka. Wa mal hayatud dunya, Allah ce rayuwar duniyar nan fa bata zan bakin komai ba illa mata'ul gurur, face dan jin daɗi ne kawai na rudi. Allah kar ka sa duniya ta ruɗe mu. Allah ka ba mu ikon yin aiki a wannan duniya don lahiranmu. Na'am.
لا تبلون في أموالكم وأنفسكم ولا تسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Amma dai
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لا تبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا.
Na'am.
فبئس ما يشترون. لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب.
Na'am.
ولهم عذاب أليم.
Koma.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Allah ya cika lada. Allah ta'ala yake tabbatar da bayansa ko yake tabbatarwa bayansa mu'mine cewa su zauna zaman shiri, cewa jarabawa sai ta zo, sai an gwada, sai an tantance, an gane suwaye masu da'a kuma a gane suwaye masu san iyawa. Allah ta'ala ce latublawun, tabbas Allah ce za a jaraba ku, fi amwalikum, a cikin dukiyarku. Farko dukiya, ka san dukiya, ka san dukiya, mutum na iya riƙe kan shi ya ba da dukiyar shi, a ya riƙe mene dukiyarsa ya ba da kanshi, shi ya yadda ya mutu wai dukiyar ta tsaya ta wanzu. Ka samu da wani ke faɗa ke ne, ce shi fa gaskiyar magana game da dukiyar nan, shi dai domin Allah daidai ya mutu cikin talauci goma ya mutu da arziki ya ba ma 'ya'yan shi. Saboda ka duk hanyar da zai bi ya samu kuɗi shi zai bi. To sai Allah ya ce to cikin lamarin dukiyar nan za a fara gwada ku, latubulawunna fi amwalikum, tabbas za a jaraba imaninku a cikin dukiyoyinku. Duk wanda aka jaraba shi a dukiyarsa ya iya cinye jarabawa, to kuma zai iya cinye a ko'ina insha Allah. Wa anfusikum, Allah ya ce haka a cikin rayukanku ma za a jaraba ku, za a nemi ka ba da rayuwarka dan Allah ga ka iya bayarwa. Allah ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, haƙiƙa za ku yi zaman jiran sauraron waɗanda aka ba wa littafi gabanin ku a baku, wa min alladhina ashraku, haka waɗanda suke mushrikai, to ku yi zaman jiran dakun karɓan cutarwa wacce take mai tarin yawa daga ɓangaren su, za su cutar da ku. Shine wala tasma'una min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kaseera, akwai cutarwa mai tarin yawa wadda za ta biyo. Akwai dai yarfe, akwai sharri, akwai ƙazafi, akwai ƙage, akwai kaza, akwai kaza, ba abin da ba za a maka ba. In dai kana kan tafarkin tsira, tafarkin Allah da manzansa, to dan uwa sai kayi haƙuri. Wallahi ba irin kalmar da ba za a faɗa ma ba. Za a ce da kai mahaukaci, za a ce da kai mawaƙi, za a ce da kai boka, za a ce da kai ɗan dabo, za a ce da kai, za a ce da kai, za a ce da kai, zantuka daban-daban za a dinga furta ma. To amma idan ka yi haƙuri to za ka samu tsira. Imana Allah ya ce wa in tasbiru, idan kun yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah. Kaga an ƙara maimaita maka kalma ko? Eh, in tasbiru wa tattaku, wa in tasbiru wa tattaku, idan har kuka yi haƙuri kan da'a wa Allah subhanahu wataala, wa tattaku, kuka ji tsoron sa, fa inna zalika min azmil umur. Allah ya ce wannan na daga cikin manyan manyan al'amurra waɗanda idan mutum ya lazimce su, ya tabbata kan su, to zai samu kyakkyawan makoma. Allah ka mana haka. Allah ce wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab, katin lokacin da Allah ya riƙe alƙawarin waɗannan da aka ba su littafi, aka ce da su latubayyinunnahu linnas, za ku bayyanar da shi wannan littafin wa al'umma ta duniya kwata, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye saƙon ba. Amma me ya faru? Allah ce fa nabazuhu, sai suka yi wurgi, fanabazuhu, sai suka yi fatali, fanabazuhu, sai suka yi watsi da shi wannan littafin ko alkawarin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah subhanahu wataala, wara'a zuhurihim, a bayan bayansu suka jefar da saƙon, suka ce ba sa yi, suka fasa alkawarin da ke tsakaninsu da Allah. Washtarau bihi thamanan qalila, Allah ya ce suka ma musanya wannan alƙawarin da ke tsakaninsu da Allah da wani ɗan abin duniya wanda yake ɗan ƙanƙani, ɗan hikun nan, ɗan cikin cokali, kawai saboda duniya suka sayar da lahirarsu. Allah ya ce fa bi'sa ma yashtarun, tirda abin da suka musanya rayukansu da shi. Allah ce la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, kar ka yi tunani, kar ka yi fatan, kar ka sa ran waɗanda suke fariya bima atau, da abin da suka bayar ko abin da suka aikata. Duk wanda ke bugun ƙirji yana alfahari da aikin da yayi, to me yasa har ya ambaci aikin da yi kuma yake alfahari da aikin? Yana buƙatar a yaba masa ne. Allah ce wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma suna buƙata, suna fatan a gode masu, a yaba masu kan aikin da su ɗin ba su aikata aikin ba. Allah ce to masu irin wannan tunani ko masu irin aikata wannan aiki, fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab, kar ka yi tunani za su tsere ma azaba.
Kar ka yi su tunanin cewa za su kubuce ma azaba, dolen dolen su za su gama zagaye-zagayen, wuta ce makomansu. Allah ka mana tsari. Walahum azabun alim. Allah ce kuma ire-iren waɗannan bayi suna da azaba wacce take mai raɗaɗi gasken gaske. Walillahi mulku samawati wal ard. Haƙiƙa dukkanin abin da ke cikin samai da ƙasa mallakar Allah subhanahu wataala ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma shi Allah bisa ga dukkan komai mai yawan iko ne. Allah ya ce mene gaba, Allah rahama?
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Kuma Na'am.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير.
Haka.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Na'am.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Kuma
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce inna fi khalqis samawati, lalle a cikin lamarin halittar sammai, wal ardi, da kuma halittar ƙasai, wa ikhtilafil laili wan nahar, da sabanin da ake samu tsakanin dare da wuni. Saɓani tsakanin mene? Dare da wuni. Muna dai kallon yadda awa 5 ko 3 ko awa 2 ka awa 1 ma da ta gabata a cikin me muke? A cikin wuni. Yanzu kuma muna cikin mene? Muna cikin dare. Allah ce to wannan saɓanin da ake samu da kuma yanayin wani lokaci a waye gari dare ya fi wuni yawa, wani lokaci wunin ya fi daren yawa. Irin yanzu in ka kula, dare shi ke ƙara yawaita, shi ke ƙara mamaye wuni. Dare shi ke ƙara mamaye wuni. Wanda da wata 2 da wuce baya muna sallatan magarib ne wajen ƙarfe 7. To amma yanzu in ka ce sai 7 za ka yi magarib, har yanzu 7 ɗin ba ta yi ba. Har yanzu 7 ɗin ba ta yi ba. Da kuma sai 7, 7 ɗin ma da wajen minti 5 za ka ga ana aiki sallar magariba. Amma yanzu kaga abin tafiya ake, tafiya ake. Yanzu haka yau time na sallah a cikin garin Katsina, birnin Katsina, ya fara ne ƙarfe 6 da minti 6. 6 da mene? Da minti 6. Kaga an samu bambanci ko ba a samu ba? An samu canji ko ba a samu ba? Saboda haka yanzu sai mutum ya yi taka tsantsan, sai ya yi hattara game da lokacin sallan nan. A dage wajen kiwon lokacin sallan nan, a dage yadda muke kiwon kasuwarmu, yadda muke gane kazanmu ta rame. Ka san dai gane kaza, ramar kaza ko? Eh, sai mai hankali ke gane ramar kaza. To yadda muke gane kajinmu sun rame, to mu yi ƙoƙarin gane time ɗin sallah, mu riƙa bibiyarsa sau da ƙafa, kai mu gane lokacin sallah fiye da yadda muke gane ramar kaza. To amma dai mutane yanzu ba wannan ba ne damuwarsu. In ma kana maganar sallah ne a ce ka ce sabon tuba, kai ba ka da aiki sai lokacin sallah ya canza, lokacin sallah ya hau, lokaci ya sauka, ba i alhamdulillah. Haka ne za mu yi ta faɗa, ya hau ya sauka, har kowa Allah ya ganar da wanda ke so ya ganar. Wani kuma ba zai taɓa ganewa ba. Wallahi wani ba zai taɓa ganewa ba, amma dai wannan daga Allah ne fa. Amma wannan kaɗai ya ishe ka ishara. Idan akwai al-insaf, idan akwai adalci tattare da kai a addinin da kake, inda kana adalci, qul idluhu aqrabu littaqwa, inda zaka ma kanka adalci, ka san time din na canzawa, yana canzawa, time na canzawa. Mu yi ƙoƙarin kula da time ɗin nan ƴan uwa. Wannan faɗakarwa ce.
Wannan ankararwa ce, wannan lurarwa ce, wannan zaburarwa ce, kuma ƙauna da soyayya ta sa muke faɗa. Ƙauna da soyayya ita ta sa muke faɗa, amma ba ƙiyayya ba. Ka kula da kyau, dukkanin wanda ka ga ya ware in dai lokacin sallah ya yi, to insha Allahu ta'ala za ka ji kafin ma komai za ka ji kiran sallah ya ɗauka. Ko ina za ka ji ana ta yin shi, ana ta yin shi. In ka kula, kiran asalatunmu da kiran magaribanmu babu saɓani. Haka ne ko ba haka ba? A wajen kiran asalatu, alfijir kenan ko, da kuma kiran me magarib, faɗuwar rana kenan ko, babu saɓani. Haka sometimes da yawa kiran sallar isha'i mu ba a cika samun saɓani ba. In kaga an samu saɓani a kiran sallar isha'i, sai dai irin masallatan nan waɗanda tsakanin magariba da isha'i ba su aikin komai sai hira. To sun yi magariba sun ƙagara minti 30, gani suke sun daɗe ba su isha'i ba. Sai ka ji bayan minti 40 da wani abu kawai ka ji sun rarraka ma isha'i kira. Amma waɗanda suke ibada tsakanin magariba zuwa isha'i, za ka ji galibi kiran sallar suna zuwa time ɗaya ne da isha'i. Wanda aka fi samun saɓani shi ne kiran sallar mene? Azahar. Shi kuma kiran sallar azahar za ka iya samun interval har na awa ɗaya tsakani, kuma time ɗin na nan bai fita ba, saboda ai mafari ne ake ɗauka, ina kuma za a je a datse. Yanzu in ka ɗauka sallar magrib a jihar Katsina a wannan ranar tamu ta yau, ta fara ne ƙarfe 12 da minti 14. Azahar ko? Me na ce ni? Ba magariba ba. Azahar ne ke so na ce. Sallar azahar a jihar Katsina, birnin Katsina, cikin gari, ta fara ƙarfe 12 da nawa? Da minti 14. Eh, ƙarfe 12 da minti nawa? 14. To kaga wanda ya kira sallarsa ƙarfe 12 da kwata bai yi kwata ba. Wanda ya yi sallah ƙarfe 12 da 20 bai yi kwata ba. Wanda ya yi ƙarfe 1 bai yi kwata ba. Wanda ya yi 1 da rabi ma bai yi kwata ba. Wanda ma ya kira ƙarfe 2 shi ma bai yi kwata ba. Ai har yanzu akwai time ɗin. Allah sa muna ganewa. Sallar azahar tana da time mai tsayi, tazara mai tazara. Abinda har kullun ake guje ma ɗan uwa ko ƴan uwa, wanda kuma wannan matsalar ita ta fuskar ƴan uwa, ba a cika lokacin sallah ya ƙure ma ƴan uwa ba su yi ba. Matsalar da ƴan uwa galibi suke samu shine su yi sallah lokacin ta bai shigo ba. Wannan ita ce matsalar da ke riskar ƴan uwa, musamman idan an je wa'azi irin na ƙasa. Idan aka je wa'azin ƙasa, wa'azin kwana, karatun kwana da ake yi, sai ka ga mutum ƙarfe 4 na asubahi yana sallar asuba. Ƙarfe 4 na dare alaji yana sallah, tare da cewa ƙila kuma a wannan yanayin yanayi ne na sanyi wanda ita kanta sallar take kai wajen ƙarfe 6 saura, shi kuma ƙarfe 4 ya yi sallar asuba. Akwai wannan matsalar ko babu? Dan Allah, akwai ta ko babu, ƴan uwa? A ina ake samun ta? A cikin ƴan uwa. Ko ka ga mutum ya zo ƙarfe 3 na rana, ƙarfe 3 dot ya kira sallah. Wace sallah zai yi? La'asar zai yi. Ƙarfe 3 ya kira ta, ya ba ta tazara da yawa, ya ba ta minti 15, ya yi ta 3 da kwata. Tare da cewa ana cikin lokacin bazara da zafi wanda sallar azahar ba ta kamawa sai ƙarfe 4 da minti 5. La'asar ba ta kamawa sai mene? Sai ƙarfe 4 da minti 5. Shi kuma ya zo ya yi sallar la'asar ƙarfe 3 da kwata. Shin dan Allah, yaya tazarin sallansa da kuma shigar lokacin sallan? Da tazara ko babu? To wannan faɗakarwa ce, wannan ankararwa ce, wannan zaburarwa ce, wannan lurarwa ne ga mai so ya gane, Allah zai taimake shi ya gane. Sai dai ga kuma mai son zuciya, wannan shi ba yadda aka iya da shi. Amma dai sallar asubahi manuniya ce, sallar me magariba manuniya ce, su ne za mu ɗauka matsayin manuni. Idan ka ce yanzu misali yanayin da muke yanzu ƙarfe 6 da ɗan motsi ka yi sallar magariba, To kuma nan da wata 5 ko 6 mai zuwa, idan ka ce za ka yi sallar magriba a wannan lokacin, da rana za ka yi ta gatse-gatse. Mun kula yi. To Allah ya sa muna ganewa, Allah ya sa nazarin mu ƙara nazartarsa. Duka ana kallon tafiyar rana ne da kuma tafiyar ranar ake aiki, ba wani abu ba. Ranar ita ake aunawa, tafiyanta, hudowar rana. In mun kula, barota ko barowarta daga inda ta samu giyabi, faɗuwata gurub kenan, da ta baro inda ta yi gurubi, wanda kai baka san ina take gurubin ba, tunaninka dai kila can yamma take zuwa ta faɗi, kuma lokacin da kai kaga ta faɗi can lokacin ta fito ma wasu, lokacin ta fito maka nan lokacin ta faɗi ma wasu. Kawai ka ba Allah da ikonsa, kuma ita ɗaya ce, ita ɗaya ce. Lokacin da ta baro inda ta faɗi jiya, tana barowa, to an samu me? Ketowar alfijir. Wannan lokacin sallar mai ya shiga? Sallar asubahi ya shiga lokacin. Rana na bullowa ka ganta, shikenan an riga an gama da kai. An riga mene? An gama da kai. In dai rana ta bullo, ka miƙe kaga ta haska ma ɗaki, to duk ka gama tashi ka rufe, ka ja taga, ka yi menene, ka yi sallah cikin duhu, sallar safa ka yi. Wallahi ta safa ce. Allah ɗaya sallar safa ce ka yi, ba ta asubahi ba ce, ka yi sallar safe. Allah sa mana ganewa. To kuma rana na tahowa, tana tahowa, tana tahowa, da ta zo tsakiya, ba shi ake kallo ba, tana gittawa, tana barin tsakiyar sararin samaniya, kaga inuwarka ta zauɗa daga ina? Lokacin ta fito gabas, ina inuwarka take? Tana yamma. Lokacin da rana ta zo tsakiya ka, za ka nemi inuwarka sama ko ƙasa, ka rasa ina take, ta shige cikin me? Cikin jikinka. To tana shigewa cikin jikinka, to ka shirya. Kana ganin ta bullo ta ɓangaren ina? Gabas. Da kaga inuwarka ta koma gabas, to lokacin azhar ya shiga kenan. Shine aqimus salata liduluki shamsi, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Allah sa mana ga dukkan tafiyar rana ne ake aunawa, ƴan uwa, mu kula da kyau, Allah ta'ala ya sa mu gane. Inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin lamarin halittar samai da ƙasai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sabanin da ake samu tsakanin dare da wuni, la ayatin li ulil albab. Allah ce tabbas akwai ababan kula da lura amma ga ma'abota hankula. Su wane ne ma'abota hankalin? Allah ce allazina yadhkuruna Allah, su ne waɗanda suke zikirin Allah subhanahu wataala, suke ambatan Allah subhanahu wataala qiyaman, a tsaye zikirullah, wa qu'udan, a zaune zikirullah, wa ala junubihim, suna kan sansan jikinsu ma. Mutum ya gida haka yana kwance, Allah ya ce zikirullahi. Ashe shi zikirullahi bai da lokaci. Kana tsaye ka ambaci Allah, kana zaune ka ambaci Allah, kwance kake ambaci Allah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna masu tintintini game da lamarin halittar sammai da ƙasai. Rabbana, suna ce ya Ubangiji ma Allah, ma khalaqta hadha batila, Allah baka halicci waɗannan ababan ba dan barna. Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, faqina azaban nar, Allah kare mu daga azabar wuta. Allah muna roƙonka irin wannan roƙo. Allah ta'ala ka shiga tsakaninmu da azabar wuta. Suka ce rabbana, ya Ubangiji mu Allah, innaka man tudkhilin nar, Allah lalle kai fa duk wanda ka sa shi cikin wuta, faqad akhzaita, haƙiƙa ka wulaƙanta shi. Ƙarshen wulakanci da cin mutunci shine mutum ya samu kansa a wuta. Wa ma lizalimin min ansar, Allah ce azalimi ba su da wasu mataimakan da za su taimaka musu idan sun kuskure mai taimako wanda yake shine Allah. Rabbana, mu'minan nan suka ci gaba da addu'a suka ce ya Allah, innana, lalle mu ɗin nan fa sami'na, mun ji munadiyan, wani mai kira, yunadi lil iman, yana kiran al'umma, yana kiran bayi zuwa imani. Yunadi li al-iman, allamu huna bi ma'ana ila ne, yunadi ila al-imani kenan, suna kiran bayin Allah zuwa ga imani, Suna cewa an aminu bi rabbikum, ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, jin hakan ya sa muka yadda muka yi imani. Abin da muke fata shine, rabbana, ya Ubangijinmu Allah, faghfir lana dhunubana, Allah gafarta mana zunubanmu, Allah ka mana haka. Wa kaffir anna sayyi'atina, Allah kankare mana munanan ayyukan da muka aiwatar, Allah ka mana haka. Wa tawaffana ma'al abrar, Allah ka karɓi rayuwarmu tare da masu da'a, masu biyayya, Allah tabbatar da mu cikin su. Rabbana, suka ce ya Allah, wa atina, Allah ka ba mu, ma wa'adtana, abin da ka mana alƙawarinsa, ala rusulika. Ya aka ce ala rusulika, ma'ana ala lisani rusulika kenan. Kamar yadda can ya gaya maka lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila, sai aka ce me? Ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. To shi ma nan wa atina ma wa'adtana ala rusulika, abin da ka mana alƙawarinsa ba akan manzanni ba, ma'ana ta harshen manzanninka. Duk alƙawarin nan da muke ji cewa wanda ya bi Allah akwai aljanna, tsakaninmu da Allah muka ji ta bakin wa? Ta bakin manzanni ne. To shine ɗin aka shafe maka lisan ɗin, ka cika mana alƙawarin da ka alƙawarta mana ta bakin manzanninka. Wala tukhzina yawmal qiyamah, suka ce ya Allah, kar ka tozarta mu, kar ka wulaƙanta mu ran da kiyama za ta tsayu. Me suke nufi kenan? Ma'ana kawai Allah kar ka shigar da mu wuta, domin sun ce rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu. To na an ce wala tukhzina yawmal qiyamah, Allah kar ka tozarta mu ran da kiyama za ta tsayu. Innaka, lalle kai Allah, la tukhliful mi'ada, Allah baka saba alƙawari. Allah fa bai saba alƙawari. Wallahi duk wanda yayi daidai to Allah zai kai shi gidan masu daidai, wanda ya bata to wallahi Allah zai kai shi gidan masu batal. Allah kar ka kai mu gidan masu batal, Allah kar ka samu bata. Inam.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Na'am. Allah ya cika lada. Allah ta'ala ce fastajaba lahum rabbuhum, nan take sai ubangijinsu ya karɓa masu wannan roƙo da suka yi. Abinda Allah ya ce shine anni, ya ce lalle ni ɗin nan fa ko sani, la udhi'u amala amilin minkum, babu ran da zan tozarta ko in lalata ko in ɓata aikin mai aiki daga cikinku, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, namiji ne ya aikata alkhairi ko mace ce ta aikata alkhairi, Allah ya ce ba zan bata wannan aikin ba. Kar ka ɗauka cewa ai namiji ya fi mace, ai mace ta fi, a'a, in dai Allah ne a fagen bauta to bai bambanta tsakanin namiji da mace ba, sai dai ta ɓangaren hankali da tunani nan ne bambanta su. Amma azumi yadda ya ce namiji ya yi 29 ko 30, haka mace ma aka ce ta yi. Zakka yadda ya kallafa ma namiji haka ya kallafa ma mace, ba bambanci. Dukkanin nau'ukan ibada da ka sani kwata duka, yadda Allah ya dora ma namiji haka ya dora ma mace. Kawai dai da aka zo wajen shaida ne shi ma saboda rauni na hankali da aka ce namiji ɗaya mata biyu. Wajen rabon gado, saboda kallon mas'uliya da nauyi da jimiri ko juriyar ɗaukar nauyi na namiji ne ba mace ba. A nan sai Allah ya ce to in an zo rabon gado a ba wa namiji biyu, a baiwa mace ɗaya. Ita fa nata fa in an bata za ta je ta sai wani abu ne ta aje, ta kuma koma ƙarƙashin mijinta ya ciye da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita.
Ya mata komai. Sannan idan matsalarta da lalurarta ta tashi, ta zo wajen ɗan uwanta. Kila haka ne, ta karanta masa bayani da labari cewa gashi gashi kaza kaza, kaje da kaza da kaza da kaza, saboda haka yanzu muna buƙatar ka yi kaza da kaza. Shin haka ne ko ba haka ba? Kuma ana nan bisa ƙaddarawa da aurenta zai mutu, ba fa gidan da ta siya da kuɗinta za ta je ta tare ba fa, gidan da ta siya da kuɗinta ta zuba 'yan haya, ina za ta zo ta tile? Gidan wanta ko ƙaninta, ta cinye masa abinci, ta shanye masa ruwa, in zai matan shi ɗinki ta ce sai ya haɗa da ita, in ba haka bai san 'yan uwansa, in ba ta lafiya shi zai kai ta asibiti. Mun kula dukkanin wata damuwarta da ɗawainiyarta kansa. Shin wai ina nata? Yana can gefe yana ci gaba. Kai namiji ka tsaya sauraron cewa wai ina naki? Wallahi wallahi kar ka tsaya tunanin jiran matarka ta samu ta maka. Ka yi fatan Allah ya baka abin da za ka mata. Wannan shine kawai. Ita ƙalla ma ta ji ruwan da za ta taimaka maka bata maka gori ba. Zai yi wahala mace ta baka bata ma gori ba. Zai yi wahala. To ka yi ƙoƙarin kai ka samu ka bata. Ya yanzu ya kamata a ɗore musu gindi su yi karatu, zai za su samu aikin gwamnati su iya riƙe kansu. Ba su iyawa, wallahi ba su iyawa. Allah bai yi mace ta iya riƙe kanta ba. Ƙima da daraja da mutunci na ya mace wanda za a ganta a ce Alasan barka hannu uku ne. In ta kuskure hannun nan uku, to za a ce Allah wade. In ta kuskure hannu uku, to Malam Abdullahi bawa kakana ya ce ta shiga uku, ta lalace. Hannaye nawa ne guda uku nan? Hannun farko shine hannun mahaifinta. Hannun wa? Mahaifinta. Mace idan ta tashi tashi na haƙiƙa da kuma tarbiyya ta haƙiƙa, to za ta tashi ƙarƙashin kulawar wa? Mahaifinta. Lokacin take ƙarƙashin kulawar mahaifinta, ba a yadda ta je ta yi icen da za ta dafa ma kanta abinci ba, ba a yadda ta je ta ebo ruwan da za ta yi wanka ba, ba a yadda ta je ta ebo duk wani abu da ka sani nau'in aiki na ƙasƙanci da wulaƙanci, ba a yadda ta yi ba. Wa aka kallafa ma? Mahaifinta. Shi zai je ya yi duk wannan wahalar ya zo ya kula da ita. Daga nan ta balaga ta isa aure, sai a aurar da ita. Nauyin ya tashi daga kan mahaifinta. Ranar za a yi keke da keke a ce to ina wakilin ɗan Ladi? Ya ce gashi nan. Ce to ka gaya masa daga yau da ci da sha da sutura da wurin zama da kula da addini da rashin lafiya, in ba a lafiya neman magani kenan, ya tashi daga kan Tanko ya koma kan Ɗanladi. Ce na ɗauka abu sa zummarsa, na ɗauka abu sa mene? Abu sa zummarsa zan isar masa. Ma'ana ba shi ɗauka, shi alwali naka ba shi ɗauka ba, kai ya ɗaukan ma. Ashe wanda ya auri mace ya ce ta je ta fita ta yi aikin gwamnati don ta samo salarin da za a taimaki juna, ya saba ko bai saba ba? Wanda ya auri mace ya tura ta gona, ya saba. Wanda ya auri mace ya batta tana wankau, sai ta yi wankau sannan ta samu abin da za ta ci, ya saba. Wanda ya auri mace ya batta tana da kau, ya saba. Wanda ya auri mace ya batta sai dai ta je gidan alhaji wane ta yi aikatau, ta samo kuɗin albashi, ta samo ɗan abin da za ta ci, ta zo ta ci, shi ma ya zo sahora mun banza a ci tare da shi, shi ma ya saba ko bai saba ba? Ya saba. A ƙa'idar kulawar mace tana ƙarƙashin wa? Tana ƙarƙashin mijinta lokacin da take da aure. Zaran aka ce auren nan ba shi, idan dai ta riƙe ƙa'ida, ta bi aure sau da ƙafa, ta yi abin da ya dace yadda ya kamata, to insha Allahu ta'ala lokacin da mijin nata zai rasu, ita kuma ta riga ta girma, Allah ya taimake ta ta samu babban ɗa wanda yana da aure, sai kuma kacokam nauyin kula da wannan baiwar Allah ya tashi daga kan uba ya koma kan wa? Kan ɗan da ta haifa. Kan ɗan da ta haifa, ɗa. Eh, ɗa. In dai ɗan arziki ne, dole ya kula da mutuncin mahaifiyarsa. In dai ɗan mutunci ne, dole ne. Wanda duk ke neman mutunci da daraja da albarka, to ya kula da mahaifiyarsa. Wannan shine sharaɗi. To amma fa mace ba za ta samu kulawa ta ‘ya'yan da ta haifa ba sai idan ta tsare waɗancan sharuɗan guda biyu. Idan ta tsallake waɗancan siraɗan guda biyu, siraɗin farko ta bi mahaifinta sau da ƙafa, ba ta zama ‘yan iska ba. Har ya mata kore kare ya tsine mata ya ce ta fita ta bar gidan. Mun kula yi. Idan Allah ya sa ta rabu da mahaifinta lafiya har an ɗaura mata aure ta je gidan miji, to idan ta tsare mutunci da ƙimar aure, ba ta wulaƙanta auren ba, ba ta ci mutuncin auren ba, ba ta zagi wannan ta ci mutuncin wannan, ta yi aure na 35 ta ce kai auren na ya isa haka, bari in zauna in nemi na kaina. To wallahi billahi ina ga maku mata ku ji da kyau, duk wacce ta kuskure zamanta a ƙarƙashin mahaifinta, ta kuskure zamanta a ƙarƙashin mijinta, wallahi summa tallahi ba za ta samu ɗa na mutunci da zai kula da ita lokacin ta tsufa ba. Ba za ta samu ba. Za ta yi mutuwa irin ta wulaƙanci, za ta yi tsufa irin na ƙasƙanci, za ta yi tsufa irin na wofi da wulaƙanta da wulakanci. Za ka ga tana yawo, tana fitsari ba ta ma san ta ne ba, tana yawon bara, tana kwana a bola. Ƙarshe, ƙarshe, ƙarshe mota ta kaɗe ta a titi, wajen tsallaka titi. Wani zai ce to Allah gafarta mana, akwai irin waɗannan tsohon masu wulaƙantar da kansu da kansu, kaga suna bara amma kuma suna da ƴaƴa. Suna da ƴaƴan da sun ɗau alƙawarin za su iya ɗauke masu komai. Sai in ce eh ƙwarai kuwa akwai ƴaƴan da za su iya ɗauke masu komai, amma su iyayen waɗannan tsofaffin, tsofaffin ba su yi abin da ya kamata su yi da ƙuruce su ba, kuma lokacin da suke aure ba su iya tsare dokar ba. Shi yasa Allah ba zai bari su samu rufin asiri ba. Wallahi baka bin Allah, Allah ya wulaƙanta ka. Na rantse da Allah, duk macen da ta bi Allah lokacin ƙuruciyarta, ta bi Allah lokacin da take da aure, kai ko ba ta taɓa haihuwa ba mijinta ya rasu, insha Allah ta'ala ba za ta wulaƙanta ba. Eh, ba za ta wulaƙanta ba. Sai Allah ya kawo waɗanda za su tallafa mata, sai Allah ya kawo waɗanda za su agaza mata, sai Allah ya kawo waɗanda za su taimaka mata. To idan ka ga mace tana da ɗan da ya kamata ya taimaka mata kuma yana taimaka mata, amma ta ƙi karɓan taimakon, dama can wulaƙantata ce. Allah sa muna ganewa. To wannan ƙa'ida ce, Allah ka ba mu ikon tsarewa. Allah ta'ala ya ce inni la udhi'u amala amilin minkum, lalle bana ɓata aikin mai aiki daga cikin ku, min zakarin aw unsa, namiji ne ya aikata aikin ko kuwa mace. Allah ce kar ku manta ba adukum min ba'din, sashin ku fa daga sashi ne, ba wani namijin da ya fi wata mace ko wata mace ta fi namiji, duka ɗaya ne. Daga Adamu ne aka samu matarsa wadda aka masuna Hawwa'u, duk daga nan ne muka fito. Eh, daga nan ne. In ka ce kai jika annabi ne, ni kuma ɗan annabi ne. Kuma wallahi kila ma aka bi salsala ni ma jika annabin ne. Abinda wasu da yawa sun ɓoye, ai da ake sharu sharu sharu. Eh tabbas, yadda ka san tun daga Annabi Adamu har yanzu mu ƴaƴan Adamu ne ko? To ƴaƴan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haifa sun haifi ƴaƴan ƴaƴan ƴaƴa, har yanzu akwai ire-iren su. Akwai ko babu? Akwai, sai dai wasu sun ɓoye wannan alaƙar tasu ko dangantakar tasu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa suna da dangantaka suna da alaƙar, amma sun ɓoye dan ba sa son abin da za a yi masu ɗin. Suna buƙatar kar a kashe masu gwiwa, a ba su su nemi na kansu. Wasu sun ɓoye, wasu kuma sun yi ƙarya da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa ba su da alaƙa da jininsa. Me yasa suka yi ƙarya suka ce su sharifai ne? Saboda ganin falala da menene ɗawainiya da ake da waɗanda suka fito a wannan tsatson. Saboda ka ni nan ma in ka bibiya ma sharu ne.
Eh, mun kula yi. Sharu Ismail Zakariya Alkashinawi. Mun kula yi. Eh, mun tare da mai addu'a. Allah sa mun gane. Allah ta'ala ya ce fallazina, eh, haka yake ko? Fallazina amanu, fallazina hajaru, Allah ya ce lalle waɗanda suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, kuma aka fitar da su daga gidajensu, wa udhu fi sabili, aka cutar da su akan tafarki na, amma suka yi haƙuri, wa qatalu, suka yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wataala, wa qutilu, Allah ya taimake su aka kashe su akan fagen ɗaukaka kalmar Allah. Allah ce tuna masa alƙawarin la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, tabbas zan kankare masu munanan ayyukansu, wala udkhilannahum, kuma tabbas sai na shigar da su jannatin, lambuna, gonaki waɗanda ta jiri min tahtiha al'anharu, ƙoramu ke kai komo a cikin aljannar 'yan aljanna. Allah ka samu ne. Menene matsayin wannan abin da za mu masu? Shin falala ce ko dai jin ƙai ne, ko kawai sun burge Allah ne? Allah ce a'a, sawaban. Kaji maf'ulun li ajalihi, eh, maf'ulun li ajalihi. Har kullu idan kana so ka gane maf'ulun li ajalihi, bambancin sa tsakaninsa da maf'ulun mutlaq, to shi har kullum maf'ulun li ajalihi yakan zo ne kamar ijabatun lil su'al. Ka'annaka su'ilta limadha yudkhiluhum Allahu aljanna, don me Allah zai shigar da su aljanna? Sai ka ce sawaba min indillah. Wannan sakamako ne. Shi ko sakamako yana zuwa ne akan me? Aiki da aka yi. Shi kuma maf'ulul mutlaq, zaka ga kafin ka ga maf'ulul mutlaq, to a baya zaka ga wani aiki mai kama da zubin irin kalmar shi wannan maf'ulin. Kalla idza dukkatil ardu, ya kace dakkan. Wannan dakkan din na farko shine maf'uli mutlaqi. Dakka da ya biyo na baya taukidi ne kan wannan maf'ulin na biyu, a mutlaqin nan. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ko da ke wannan shi kuma saffan hal ne, wal malaku saffan saffa. Thumma shaqaqna al arda shaqqa, thumma shaqaqna al arda shaqqa, ga shaqaqna al arda shaqqa. Na ci abincin nan ci, kaga kenan akaltuhu akalan. Eh, wa ta'kuluna turasa, sai aka ce mene? Akalan, akalan lamma, akalan lamma. Wa tuhibbuna almala, sai aka ce me? Hubban. Eh, hubban. Kaga tuhibbuna aka ce hubban. Allah sama na ganewa. Thawaban, Allah ce sakamako ne na musamman min indillahi, daga wajen Allah. Sai Allah ce kai ka gane fa, wallahu indahu husnu thawabi, kyakkyawan makoma a wajen Allah subhanahu wataala yake. Allah ta'ala ka mana kyakkyawan makoma. Eh na'am, Allah rahama yana jin ka.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Na'am.
متاع قليل. ثم مأويهم جهنم وبئس المهاد.
Na'am.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله.
Na'am.
وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله.
Kuma.
لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا. أولئك لهم أجرهم عند ربهم.
Kuma.
إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا
Kan me kenan?
ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ya cika lada.
Arama ya karkare Suratu Ali Imrana. To Allah sani ma in karkare. Allah ta'ala ya ce, la yaghurrannaka, la yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil biladi. Karka kuskura kai komo, ka gane ai, kai komo na kafirai a cikin garuruwa kai ya ruɗe ka. Yau yana America, gobe yana Ingila, jibi yana China, yana Dubai, yana Saudiya, yana Libya, yana Rasha, yana kaza, yana kaza, yana kaza, har da wata ƙasa wai Gini Kwanakiri. Ina maka lissafi. Ai wato ko ka gan nan a cikin ƙasashen duniya aƙalla ina jin naje ƙasa 300, kuma cikin duk ƙasan nan ba wadda ban kwana ba, kuma ba wai kwana ba kai har sati. Wato ko tambaye shi, ya je ƙasashe sama da 300, eh to ya kama ka aya 300, ya kama ka aya 300 da ka, to a buɗe mashi ya karanta. In ka buɗe mashi ya ce to, eh ka ga ya ɗauko gila sai ya leƙa ya duba ya ce to ka san shi wannan rubutun naku, eh wannan rubutun wato ko shi matsala shi ka san mu mun saba ta hagu ne, inda dai kamar jarida ce. Ya Allah, akwai wannan matsalar ko babu? Wallahi yau baya gari kaza, jibi baya gari kaza, gata baya gari kaza, kai ya ruɗe ka. Abinda zai tayar ma da hankali, kaga masanin Allah wanda yake da'a wa Allah, makarancin Alƙur'ani, makwami, amma ka ji shi gari kaza, ka ji shi gari kaza, ka ji shi gari kaza, ka ce kai wannan fa akwai ƙoƙari, dan duk inda zai je aikin Allah ne zai aiwatar. Wannan shine sai tayar ma da hankali. Amma dai wanda kawai bai san bihin ba, ƙyale shi ta gama yawon sa alaji, zai dawo ya tile waje guda, zai dawo ya tile waje guda, bai kuma san komai, bai kuma yi aikin da ya kamata yi ba. Kallalan ma ya qadi ma amara. Ina tausaya ma 'yan boko, 'yan boko aqida, ku ji tsoron Allah. 'Yan boko da kuka bawa boko rayuwarku, ku ji tsoron Allah. Wallahi billahi la ilaha illa huwa, A B C D E F G ba za ta cece ku ranar gobe kiyama. Ba za ta yi ba, ba ta yi, ba ta yi. Iyaye mu yi hattara, iyaye, gama na ga an raja a duniya ne ita aka sa gaba, boko dai boko boko boko. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ka sa ɗanka boko baka bashi addini ba, ka ci amanarsa. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ranar gobe kiyama sai kun shira tsakanin wannan ɗan da kai gaban Allah subhanahu wataala. Gama ka ga bokon an fi samun kuɗi, cin tambaya tambaya, tsammanin ka kuɗin da ake samu a bokon na halal ne? Mafi yawa fa kamaya maya ce fa, mafi yawa sharri ce, haram ce fa. Kai ka fi son ɗanka ya je ya ciyo maka haram. Boko boko, ina ka fito boko, ina za ka boko, me sana'a ka boko, me fahimta ka boko, ganewa ka fa boko, ta ina ake samu boko? In ba a samu, in ba a yi boko ma za a samu, ba za a samu in ba a yi boko ba. Wani shi na kallon fa in ba ka yi boko fa. Allah ka mana afuwa. Amma akwai matsala fa, akwai matsala fa, akwai damuwa fa. We are in trouble. Nahnu fi warta, nahnu fi mushkila. Wallahi muna cikin matsala, muna cikin damuwa. Wallahi al'umma da yawa. Kuma abin da zai baka takaici, abin da ke da daure kai a yanzu shine malaman addini suke wasa da karantar da 'ya'yansu addini. Malaman addini suke ƙoƙarin ɗaukar 'ya'yansu su ba boko. Abin da zai baka mamaki, almajiran allo da aka kawo su suka yi almajiranci, suka ci ɗan ƙanzo, suka allazi wahidin, yau suke ƙyamar su ɗauki 'ya'yansu su ba wa allo. Wannan shine abin ban mamakin yanzu, wannan shine ke ɗaure man kai. Mutum na ganin cewa in ya kai ɗansa wai zai lalace, shi kuma da ya zo bai lalace ba.
Akwai waɗanda aka baro gida suna can, he ya je ake cewa ga Alhaji ya zo, shi ke taimaka masu. Lokacin da kuma aka ɗauko shi aka kawo shi makarantar allo, zagin shi ake. Shi uban cewa ake ai bai san ma ciwon 'ya'ya ba, ya ɗauka ya kai, bai san ciwon su ba. Amma kuma bokon nan fa dole he mun yi ta. Amma kuma ina nufin cewa kuma ka ɗauki ɗanka ba boko ka cokan ba, ka fara dasa masa addini, ka ba shi ƙur'ani, ya samu alƙur'ani, duk abin da ya sa gaba zai iya. Wallahi babu abin da mutum ba zai iya ba inda ya san alƙur'ani. Mu yanzu ko turancin nan da ka ga ba mu iyawa da kyau da kyau, ba mu iya shi ba, ai da mun ba shi gaba ba ne. Wallahi ba mu ba shi gaba ba ne. Saboda me? Kallon ƙur'anin nan shine hadaf namu, shine burinmu. Idan kana so yanzu ni ka gwada man ƙwarewa, ka zo ka ƙware ni a larabci. Idan ka ƙure ni a larabci, to na yadda ka ƙware. Amma dan ka ƙure ni a turanci, to so what? A banza man kare. Ko tambayar sunan za a yi an je kiyama, za a ce, "What is your name?" ba? What is your name? Iya kashi na gidan duniya. Masmuk. Abinda za ta maki masmuk, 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 masmuk. Ya ce la. Wai hada wani cika baki wani la. Wallahi, wallahi bokon nan dole ne. Saboda yanzu in ba bokon, sai kuma kirikiri a zo a rena maka wayo. Ka san yanzu mutum ya zo ya gama turancinsa kar, nike kallon shi, wallahi da ka san, wallahi ina kallon ka kar, duk abin da zaka faɗa ina ji. Ila iyaka in ka ce eh, in ce eh. In na ji ka faɗi gaskiya, in ce haka yake, gaskiya ne. In ka faɗi kuskure, in ce to akwai matsala, wannan akwai matsala, akwai damuwa. Ka gama turancinka ka ƙare mu taso. Ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, saboda haka kaza da kaza daidai, kaza da kaza ba daidai ba ne. Yanzu fa wannan ita ce ƙalubalen su fa yanzu. Kaga Qur'ani, wallahi duk wanda Allah ya ba alqur'ani ya gama masa alkhairin duniya da lahira. Alkhairin duniya da lahira Allah ya bashi. Shi yasa Qur'anin nan, ƴan uwa, mu tashi mu sa ƴaƴanmu su san alqur'anin nan kuma zahirin sani. Ba sani dan jigari jigarin sani ba, kai baka iya karanta alamtar kaifa zuwa nasu ba, kuma ka zo kana ƙarya cewa ɗanka hafizin Qur'ani ne. A'a, ai hafizi shi ya san hafizi, makaranci shi ya san makaranci, makaranci shi ya san makaranci, malam shi ya san malam. Ai masha Allah tabarakallah, cikin shekara 3 suka hada ce. A'a, hadda fa, har da fa, har da fa. Kai, ka je ka bincika, ka je ka bincika. In dai har da ce mai suna harda, wadda za a gane harda din, a zauna gaban masu abin su ce eh yayi, har a baka a ce rubuta. To wallahi su mutala ina ga maka nan shekara 20 akwai aiki. Kuma ta wannan bagiran ta nan ake samun alƙur'anin nan. Ina sauraron wani karatu, tsohon karatu na Sheikh Albani Zaria, Allah ya ji kanshi. Yake cewa kar ku yadda a raba ku da Ƙur'ani. Yace ka san fashi wannan ba Allah fa ko da Allah ya kaddara cikin ɗariƙa ya fito da waliyi ne. Ni ke ga maka wannan magana, wallahi waliyi ne. Yace ga wata makaranta an zo an gina, wai an ce wannan ita ce tsangaya sukul, wai nan za a kawo almajirai. Ya ce wannan makarantar da ka ganta, tsangaya ɗaya a cikin birnin Zaria, malami ɗaya ya taso da almajiransa ta masu kaɗan. Ta masu kaɗan. Ya ce to ku rubuta ku aje, nan gaba sai ka ga ana farautar almajirai, a ce a hana karatun allo, a hana bara, a ce su ne 'yan ta'adda, su ne 'yan daba, su ne 'yan kaza. Wallahi ya yi wannan maganar. Ya ce je ka rubuta ka ajiye. Dan Allah wani hali muke ciki a yau?
Ya ce ba ma goyon bayan rusa makarantun allo. Yau kuma waɗanda suka yi karatun allon suke goyon bayan a rusa makarantun allon. Ya ce lokacin da wakilin turawan mulkin mallaka Mungo Park ya turo wakilinsa ya zo arewacin Najeriya ya ga wani hali ake ciki. Yana zuwa arewa sai ya samu wani dattijo da ɗan walkinsa alaji ya rubuta ƙur'ani, takaddun ƙur'ani ya shashanya a rana, ya koma gefe a inuwa yana jiran ya bushe ya haɗa waje guda. Yana zuwa farko ya ce menene wani? Aka ce ai ƙur'ani ne. Ya ce wani ƙur'ani? Ya ce ƙur'ani wanda musulmi ke karantawa a can kaza. Ya ce ah, ƙur'ani a nan? Ce to waye rubuta shi? Aka ce ga ya can, ga ya ce. Ya ce ina wai wanda ya ce gashi da ɗan walkinsa zauna a inuwa. Ya ce wai wannan shi ne ya rubuta wannan ƙur'ani? Aka ce i. Ya ce to where is the source? Ina ya kwafo? A gwada mashi littafin da ya kwafa ya ga ya daidai. Aka ce daga kai ne. Ya ce oh my God, inna lillahi wa inna ilaihi. Shi an samu matsala. Wai a kan shi, daga kan shi ya rubuta? Eh, ai aikin da aka turo shi sai ya fasa, ya samu aiki. Sai ya koma ya je ya gaya ma wanda ya turo shi, ya ce to a yi hatara, mutanen nan akwai hatsar, kar mu kuskura mu ba su boko dan yanzu suna da ilimin da ya ci uban namu, in muka ba su boko yanzu dandana za su kore mu. Kaji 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 abin da na gani. Shi wannan shine dalilin da yasa ba a kawo mana ABCD ba sai da aka shekara 100 ana ABCD a kudu, sannan aka kawo mana ita ne. To har yanzu Inyamuri da Bayarabe su tsaya su yi turanci, malam ba Fulatani ko Bahaushe ya tsaya turanci, a ji wane ne za a karɓi nashi? Tambaya nake, wane ne za a ce nashi yayi daidai zanzan? Sai malam Bahaushe. Allah sa mana ganewa. To menene ya jaza mana wannan baiwa ta Ƙur'ani, falalar Alƙur'ani, riƙe Alƙur'ani nan? ‘Yan uwa, kar mu yi wasa da Alƙur'anin nan. Makarantun nan namu na allo, idan muka rusa su za mu yi kuka da idanunmu. Yadda yau da yawa da yawa da yawa, kar kuma ka ce da kai nake, da yawa sun fitar da 'ya'yansu daga makarantun kuɗi saboda ba su iya biyan kuɗin. Yanayin samaye su ta canza. Eh, yanayin mene? Samaye su ta canza, ba kuɗin. Sun cire su daga makarantun kuɗi, private school, sun kai su ina? Sun mai da su government school. Haka ne ko ba haka ba? To kai ma yau da ka ce makarantar Ƙur'ani a maida ta ta kuɗi, kowa ya biya ma ɗansa kuɗi a karantar da shi Ƙur'ani, to muna jiya maka tsoron idan an rushe an rufe wadda ake yi don Allah ɗin, ran da kuma ka rasa kuɗin da za ka biya, ba mu san inda za ka mai da ɗan naka ba. Eh, kuma kai baka iya ballanta naka koya mashi, ba mu san ya za a yi ba. Tunda dai yanzu gashi mun ga zahiri, ni na sani ko cikin masallaci na ko waɗanda sun cire 'ya'yansu daga makarantun kuɗi sun mai da su ina? Na gwamnati, na san su. Shi yasa na ce karkace da kai nake. Mun kula yi. To tunda hakan abokan hakan za ta iya yiwa, me yasa aka cire shi daga ta kuɗi aka mai da shi ta gwamnati? Saboda ita ta kyauta ce, babu ko? To shi ma wannan baka tunanin cewa yanzu in kana da abin da zaka biya ma ɗanka ya je karatun Alƙur'ani, cewa nan gaba Allah zai iya jaraba ka da babu yadda ya jaraba ka yanzu? Idan kuma kai ba a jaraba ka, baka tunanin za a jaraba maƙocinka ko ɗan wanka ko wanka ko ƙaninka, ko baka tunanin haka? Ko kawai idan jifa ta wuce kanka ta faɗa kan kowa? Allah amsa du'a ramma. Ni dai Allah ya karanta min shekaru, amma dai bakin gwargwado ina ma Allah godiya kan tunani, ina da hangen nesa, ba kuma yaban kaina nake ba. Ni ba yanzu nake gane maka ba, yanzu kana samun kuɗi masha Allah tabarakallah, amma baka san me aka kunso maka ba, baka san me aka shirya maka ba, baka san target ɗin da ake yi kanka ba, baka san menene ba, baka san shirin da ake maka ba, baka sani ba ne, baka sani ba. To ka yi ƙoƙarin ririta naka, sai abin ya zo maka da sauƙi. Idan kuwa ka ƙyale naka yadda muka ƙyale saƙa ta tafi, gashi yau muna karɓar wuta da kyau da kyau, inda masaƙunmu na na mu zo mu saƙa mu koma sa bargo.
Da riga saƙi. Dan Allah ba zai yiwu ba? To amma yanzu ina audugan ma take? Idan an baka auduga, ina allera? Ina mazari? Yanzu kana so ka sai bargo, he ka sa 30,000 da kaza sannan ka sai bargon da zai maka maganin sanyi. Ni ko lokacin da aka kai ni makarantar allo, wallahi billahi la ilaha illa huwa, bargon da aka kai ni makaranta da shi, uwata, ba zagin kaina ne ba, mahaifiyata ita ta saƙa man shi, ita ta saƙa shi ita da kanta. Na taso na ga ana saƙa a ɗakinmu, mahaifiyata ke yi, ta ba da sukub sukub, ina ji ana yi. To amma yanzu an raba ta da saƙar, yanzu tana ji tana gani bargon sai dai a siyo. Shin sanyin yanzu na daɗin yafi? To amma bargunan da ake saƙawa da can ba sa mana maganin sanyin? To yadda suka ingiza mu muka kashe masana'antunmu, muka kashe masaƙonmu, muka kashe komai namu, to haka suke buƙatar su ingiza mu mu kashe makarantunmu na allo. Wai idan ka ji Majalisar Ɗinkin Duniya ko Majalisar Ɓarke Duniya ko UNICEF, in ka ji tana maganar cewa wai yara, tana magana yara out of school children, out of school children da take magana, yaran da ba sa makaranta, ba fa tana nufin fa wanda ba sa makarantar allo ba, tana nufin wanda ba sa boko. Duk wanda bai boko ko ya haddace Qur'ani ya rubuta shi, a wajen su wai jahili ne, wai illiterate ne. Wai wane ne illiterate wajen su? Shine wanda bai iya karanta boko ba. Wai menene bokon nan? Allah tsine mata shegiya. Turancin Allah tsine mai albarka. Very stupid. Alaji, Alaji. Wai ina tunaninmu yake? Wai wanda ya haddace Alkur'ani ya rubuta kana kallon shi matsayin marar ilimi. Malaman da ke karantar da Alkur'ani suna karantar da al'umma, ana kallon su marasa aikin yi. Kuma kai ka yadda ka goyi bayan cewa ba su da aikin yi. Me zai hana a taimaka masu? Ba al'umma suke karantarwa ba? Ba ilimi ba ne? To don me mai ɗawainiyar karantar da al'umma ilimi ba za a taimaka masa ba? Me zai hana taimaka masa? Wai kula na kallon wa illiterate people, illiterate? Wai mu ba mu da ilimi. Shin wai turanci shine ilimi? Abin da zai baka takaici ya baka haushi a wannan ƙasar tawa Najeriya, wai yanzu ka je kana so ka karanci Islamic studies. Islamic studies za ka karanta, wai idan baka ci English ba za a baka admission a jami'a ba. Wai baka da turanci ba za a baka admission ba. Idan ka je kana so ka karanci Arabic studies a jami'a, wai idan baka ji turanci ba a secondary school ba za a baka admission a jami'a ba. Me alaƙa turanci da larabci? Wai yaya aka ɗauki larabcin turanci ne wani matsayi? Shin Allah anya ko turanci ne ba shi kuke bautawa ba? Anya, anya, tare da cewa idan ka je Saudiya za ka karanci medicine ka zama likita har ka feɗa mutane da larabci. Ka je Misira ka zama likita har ka iya feɗa mutum ka ɗinke shi da larabci. Ka je China ka zama likita har ka iya feɗa mutum da Chinisanci. Ka je dukkanin ƙasashe, ka je Faransa za ka karanci likitanci da Faransanci har ka iya feɗa mutum. Ka je Rasha da Rashanci za ka karanci medicine ko likitanci har ka iya feɗa mutum da yarensu. Don me mu da aka zo Najeriya ba za a karanta da mu likitanci da Hausa ba? Ba za a karanta da mu likitanci da Yarbanci ba? Ba za a karanta da mu likitanci da Ibanci ba? Ba za a karanta da mu likitanci da Fulatanci ba? Don me ba za a mana haka ba? Menene turanci? Me shi? In za mu gane mu gane. In za mu gane mu gane. Amma dai Yahudanci yana aiki, yana kuma tasiri. Fatanmu shine Allah ya faɗakar da al'umma su gane makircin da Yahudawa suka kullo mana. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil biladi. Nan za mu tashi a rama, na ci lokaci da yawa. Sadaqallahu alazim.
Abinda makaranta zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su.